Masu kallo, barkanku da warhaka. Sashen masana'antun ƙera na'urorin sarrafa kayayyaki na ƙasar Sin ya samu matuƙar ci gaba a rubu'in farko na shekarar bana. A cikin shirinmu na yau, bari mu yi ƙarin haske kan batun. Daga alƙaluman da aka samar, an lura cewa a cikin watanni 3 na farkon shekarar bana, ma'aunin saurin ƙaruwar sashen masana'antun ƙera na'urorin sarrafa kayayyaki na ƙasar Sin ya ƙaru da kaso 10.9% bisa na makamancin lokacin bara. Sakamakon haka, adadin darajar masana'antun ƙasar shi ma ya ƙaru da kaso 3.5%. Rahotanni sun bayyana cewa manyan na'urorin sarrafa kayayyaki da aka ƙera a ƙasar Sin kusan kaso 70% sun ƙaru, musamman ma a ɓangarorin samar da na'urorin natironi da motoci da injunan samar da wutar lantarki. An yi mana bayani cewa matakan da gwamnatin ƙasar Sin ta ɗauka na ingiza sabunta manyan na'urorin masana'antu da cinikayyar kayayyakin masarufi sun sa ƙaimi ga ci gaban sashen masana'antun ƙera na'urorin sarrafa kayayyaki na ƙasar. Madalla jama'a, da wannan za mu kawo ƙarshen shirinmu na yau. A madadin Amina da Jamila da suka sada ni da ku, ni Bello Wanka cewa sai wani sabon shiri idan Allah ya kai mu.